Tsakanin Isra'ila da Hamas ya sake tsananta a zirin Gaza yayin da Isra'ila ta fara ƙaddamar da sabon farmakinta mai suna Golden Chariot. Wannan farmaki dai ya haɗar da hare-haren sama, ƙasa da kuma teku da nufin murƙushe ƙungiyar Hamas da kuma 'yantar da Isra'ilawan da ƙungiyar ta yi garkuwa da su. A cikin 'yan kwanakin nan dai, fiye da mutane 266 ne suka mutu yayin da kusan 675 suka jikkata a hare-haren na Isra'ila. Lamarin dai ya fi ƙamari a yankunan birnin Khan Yunus da Baitul Lahiya, inda aka samu asarar rayuka da dama. Rahoton hukumar lafiya ta Gaza ya nuna cewa mafi yawan wanda lamarin ya fi shafa a wannan karan mata ne da ƙananan yara. A nata ɓangaren, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan sabon farmakin.
The blockade against humanitarian aid must end immediately. And I say again, nothing justifies the atrocities of October
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, Antonio Guterres, inda ya ce halin da ake ciki a zirin na Gaza ya sake tsananta. Bayan makonni kusan 10 na katse kai agaji zirin na Gaza, Isra'ila ta sanar da cewa za ta fara bari a shigar da kayan agaji yankin, sai dai har yanzu ba ta fayyace adadin kayayyakin da kuma hanyar da za a bi wajen rarraba su a zirin ba. Kazalika akwai fargabar cewa sababbin hare-haren na Isra'ila na iya tilastawa mutane barin muhallansu. Dr. Mudassir Munir mai sharhi ne kan siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi tsokaci kan sabon farmakin.
Watan abin da ya shafi yaƙin Gaza, musamman wannan sabon salo ƙasar Isra'ila ta bijiro da shi na ground invasion, wannan ba sabon al'amari ba ne, tunda in ka lura ko a shekarun baya ta yi irin wannan salon, inda ta sha da ƙyar har inda take aka ayyana Gaza a matsayin wuri wanda ke raba ruhi da jiki. Wannan karon Isra'ila ta fito da wannan salo saboda ta kawar da ainihin Gaza, mutanen Falasɗina baki. Wannan salo ne na koran mutane da ƙarfi da yaji, na a tirsasa mutane su bar wuri saboda yanayi na tsaro da rashin zama lafiya da kuma ukubar da suke ba mutanen Falasɗini na barin su da yunwa da makamancinsa. Sa'annan shi abin da ya shafi taron Laraba wanda aka yi a nan Iraki shekaran jiya, wannan taro ne wanda na nuna alhini da abubuwan da ke faruwa.
Rahotanni sun nuna cewa fiye da kashi 50 na al'ummar da ke rayuwa a zirin Gaza suna cikin matsalar yunwa, yayin da kusan kaso 22 ke cikin haɗarin matsananciyar yunwa. A halin yanzu ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas kan batun tsagaita wuta a birnin Doha na Qatar. A ɓangaren Isra'ila, buƙatar ta shine a ƙwace duk wasu makamai da ƙungiyar Hamas ɗin ke da su tare da korar shugabanninta, yayin da ita kuma Hamas ke neman Isra'ila ta janye dakarunta daga zirin na Gaza. Ƙasar Amurka kuwa na ƙara matsawa ɓangarorin biyu lamba don su amince da yarjejeniyar. Kazalika Isra'ila, dangin mutane 57 da suka rage a hannun Hamas na ci gaba da gudanar da zanga-zanga don matsawa gwamnati lamba kan ta koma teburin sulhu da ƙungiyar ta Hamas domin a sako 'yan uwansu. Masu zanga-zangar dai sun zargi Mr. Netanyahu da goyon bayan masu tsatsauran ra'ayi maimakon fifita rayukan 'yan uwansu. Nurul Haq News, Sa'idu Siraji Ajingi.